حبيبنا محمد عليه السلام.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
وحشنا يا رسول الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، masu kallonmu yau da kullum kan wannan dandali na Hasken Shiriya, akan wannan dandali na Gaskiya TV, inda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu yau da kullum. Ba da bacin lokaci ba, yau muna tare da babban malami wanda yake mataimakin shugaban Jama'atul Ahmadiyya ne a nan kasan Ghana, sa'annan kuma babban da'i ne a cikin wannan kungiya baki daya, shine mai girma Sheikh Hafiz Muhammad Sharafuddin. Na zo da shi kan wayansu ababa da ke gudana da yake bai dace ga mu musulmi ba, balle musuluncinmu. Na kira shi ya zo mu tattauna da shi, shine kan batun matsayin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina jin jama'a da ke saurarenmu, kowa ya halarto ya zauna gaban akwatin talabishin shi don ya saurari babban malami Sheikh Muhammad Hafiz. Barka da zuwa.
Barka ka dai, malam.
Ya gajiyan anya kuma?
Alhamdulillah.
To Allah tabbatar da alheri. Ina so in tattauna da kai matsayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina jin kai dai da'i ne kuma mataimakin babban shugaba ne, ba za a yi a abun nan ka ba. In an ce matsayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka iya ka arrafa mu ko ka gwada muna wa'yansu matsayoyi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake Kur'ani ko hadisi shi da kanshi ya yi magana kanshi? Jama'a masu kallonmu suna saurarin ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Bayan na isar da godiya zuwa ga Allah madaukakin sarki, na nemi siran Allah da amincinsa ya tabbata bisa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun ka bi tafarkinsa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Na'am, Sayyid Jamal, na mai matukar farin ciki da kuma godiya da irin wannan gayyata da ka yi min, kuma ganin cewa karatu da za mu yi a yau yana da muhimmanci a cikin rayuwar kowane musulmi.
Na'am.
Shi musulmi bai zama musulmi ba face yaddansa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk sallanka, duk ibadanka, duk wani aiki na alkhairi da za ka yi, aiki na ibada da za ka yi, tashin farko in baka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to aikinka baya nan.
Allah akbar.
Domin sharatin karban aikin bawa gobe kiyama ababai guda biyu ne, shine a samu al-ikhlas, ka yi shi saboda Allah. Na biyu, al-mutaba'a, ya zamanto ka kwaikwayi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam Cikin wannan abin.
cikin wannan abin.
Kuma bugu da kari, muka kalli cikin Suratun Nur, Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran mu mu'minai, yana horon mu da yi wa Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya. Allah bai saya nan ba, sai Allah ya ce abin da zai bar ma mu samu shiriya ko kuma shiriyan mu ya tabbatu shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Kul atiyu Allah wa atiyu Rasul." Sai ce, Fa in tawallaytum fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum, sai ce wa in tuti'uhu tahtadu.
Allahu akbar.
Kawai ma da zarin kayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, To ka tabbata kana kan hanyar Allah, kana kan shiriya.
Biyayya.
Kuma maluma sun ka ce ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'yansu rukunai guda hudu ke gine akan cewanka ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na farko shine ta'atuhu fi ma amar, ka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya a cikin duk wani lamari da ya hore ka da shi. Na biyu, tasdiquhu fi ma akhbar, ka gaskatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan wani labari da ya labarta mana, abin da ya faru jiya da abin da ya faru yau da abin da zai faru gobe ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin al'ummu da sun ka shuɗe ko? Ya ba mu labarin al'ummu ko kuma labarin abin da yake tare da sahabbansa a wannan lokaci, kuma ya ba da labari me zai faru bayansa. Ijtinabu ma anhu naha wa zajar, ka nisanci dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu ko kuma ya tsawata mana ga barin wannan abu. Na hudu, Allah yu'badallah illa bima shara, kada a bauta wa Allah, ba wani hanya da bawa musulmi zaka bauta wa Allah ka bautan ya samu shiga fashi kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in muka saya muka isu da wannan ababai guda hudu kawai, ya ishe mu mu gane cewa masayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gun mu al'ummansa, mu musulmai, masayi ne mai girma. To idan muka bibiyi Alkur'ani mai girma, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana fadala na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai da iyaka. Domin idan ka lura, Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ke da girma, yake da daraja, yake da fadala, sai Allah ya ce mana wannan abu ni'ima ne, kyautayi ne, wani abu ne kamar dai mu ce kamar yadda Bahaushe ke cewa garabasa ne, baka roki Allah ba, Allah Ganin daman shi sai ya maka Kyautayin wannan abu.
aka baka shi. baka shi.
Annabawa da Allah ya aiko duka, ba wanda ba annabin da Allah ya ce ya yi ma muminai kyautayi ne da shi fashe Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah na zance da mu a cikin Alkur'ani mai girma, yana ce mana laqad manna Allah alal mu'minina, yace idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Hakikan Allah ya yi ma mu'minai wani babban kyautayi na ni'ima. Wani abu ne wannan kyautayi da ni'ima? Shine aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawai da shi ma za mu isu a kai, za mu gane cewa lalle ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da daraja. Domin kamar da na gaya mana, abin da ke da daraja in Allah ya yi maka sai ya zamo ni'ima Allah ya maka. Kuma Allah ya faɗi mana ne don ya jawo hankalinmu akan wannan. Kuma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani mai girma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ce mana qul la as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Soyayya da zaka nuna ma makusantan manzon Allah, mutanen gidan manzon Allah, dangi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nuna musu soyayya irin yanda Annabi ya gwada, ba da rage hakkinsu ba ko ba da ƙetare gona da iri ba. Wannan kawai shine abinda tukuici da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nema a wurinmu, shine kuma tukuici da Allah subhanahu wataala yake nema. Ai ya ce mana laqad manna Allahu alal mu'minina, Allah ya mana ni'ima na baiwan aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ba abin da shi wannan annabi yake nema a wurinmu, domin wannan musulunci babban alkhairi ne. Muka duba jiya gabanin bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanayi na duniya ya take? Ana cikin duhu ne. Wani irin duhu? Duhu ne na ma'anawi, ma'ana duhu ne cewa in kana cikin duhu kana tafiya, duk abin da ka gamu da shi bugewa za ka yi. To haka ake rayuwa gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ana rayuwa kara zube.
Kowa bai san abin da yake
Baka san hagunka gabarin damanka ba. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwasam, sai Allah da rahamansa. Sai muka duba farkon Suratul Juma'a, sai Allah subhanahu wataala ke ce mana Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Duk da yake ba majalisi ne na tafsiri ba, amma muka ɗauki kaliman al-hakim ma kawai, Ubangiji wanda ke ajiye abu a ma'ajiyinta. Ashe wannan lokaci shine daidai lokacin da duniya take bukatan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce, da yake ya zama Ubangiji Alhakim kuma Al'aziz buwayayye, sai ya ce huwa allazi ba'atha. Shi wannan Allah Almalik Alquddus Alaziz Alhakim ɗin nan shine Allah ɗaya ɗayan wannan da ba'atha ya aiko fil ummiyina, a cikin wa'yansu mutane da yake ummawa ne, ma'ana ba sa da ilimi na hagu balle na dama. Kaga nan sai Allah ya amfani da ya kwatanta su da cewa mutane ne ana rayuwa kara zube. Ashe in ana cikin rayuwa kara zube, komin ilimin ka, domin wannan lokaci suna rubutu, suna karatu, sun san menene ka, amma sai Allah ya kiraye su da sunan ummiyun. Me yasa? Saboda suna rayuwa irin rayuwan jahilai, irin rayuwa wanda yake ba wani tsari da ake tafiya a kai. Me yasa Allah ya yi wannan? Sai Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu, domin ya zo ya karanto musu ayoyi na Ubangiji. Tafsirai da dama sun zo akan wannan, shine su ya nuna musu menene matsayi na Allah daga su, ya ya kamata su rayu ko su addinantu da shi, shine addinin Musulunci. Sai ce yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su, ya kusanta su zuwa ga Allah, ya tsarkake zukatansu ga barin datti na jahilci da shirka. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, sai ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Duk da cewa jiya can suna cikin bata mabayyani, ashe wannan bata mabayyani sai rahaman Allah, Allah ya fitar mana wannan bawan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da wannan kawai za mu duba ya ishe mu mu ga cewa lalle ne Ubangiji ya yi mana ni'ima. Kuma duk tun da Allah ya mana ni'iman bayyanan bawan Allah nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ashe kamata ya yi mu girmama wannan ni'ima da Allah ya mana. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana, Allah duk lokacin da Allah ya yi ma bawa ni'ima, Allah na son ya gan athar, alamun ni'iman nan tare da bawan. Ashe in Allah ya mana ni'iman bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an ka waye gari daraja da matsayi da Allah ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu gan, ba mu ba Annabi wannan hakki da daraja ba. Kuma muna kiran kanmu mu al'ummansa ne, ba mu yi masa adalci ba. Allah mana kariya. To kaga wannan shine na farko abin da zan faɗi dangane da matsayi na manzon Allah. Na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin shi, don girman matsayinsa, sai ya kai inda Allah ke mana cewa ya yi mana kyautayi da wani babban ni'ima, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma bayan wannan za mu ga Kur'ani kuma na bayani da dama wajibci ko abin da ya wajabta akan mu musulmai dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masu kallon mu masu girma, in kuna tare da mu, muna tare da babban malamin mu shai, shine Sheikh Hafiz Muhammad Sharafuddin, mataimaki ne na kul da kul zuwa ga babban shugaban nan na Jama'at Ahmadiyya na nan kasan Ghana, sa'an nan babban da'i ne a cikin wannan ƙungiya baki ɗaya. Yau mun zo da shi yana gwada muna matsayi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'an nan bayan maganganu da ya yi, gashi nan ya shiga dai yana gudana cikin ruwan nan na Kur'ani mai girma, har ya kai inda yake cewa in mu musulmai wanga abu da aka ba mu na daraja na girmamawa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ba mu girmama abin nan mun wanke shi mun sa shi cikin tasa ba, ashe mun yi abin ga ruwa wanke zube kenan.
Haka ne.
Ba mu daraja abin da Ubangiji ya ba mu ba kenan. So shi malam, me za ka kara muna cikin abin da kake ciki na ainihin matsayin nan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam?
Na'am, Sayyid Jamal, ina jin abin da nake da shi in ƙara Kan farko, in dora kan magana da na yi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mai bibiyan ayoyi na Alkur'ani, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai tabbata cewa Allah na kiran mu musulmai, mu mu'minai, mu so shi annabin nan fiya ga kanmu.
Allahu akbar.
Mu daraja shi fiya ga yanda za mu daraja kanmu. Sa'annan mu so masa abin da muke so ma kanmu, mu so ma annabi ya fi wannan.
Allahu akbar.
In muka kalli farkon Suratul Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana annabiyyu aula bil mu'minina, shi ce min anfusihim, sallallahu alaihi wasallam. Ka ji fa, Allah wai annabiyyu, wanga ba annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake shine fiyayyen halitta baki ɗaya, ya ce ba alfahari ba, daraja fadala ne da Allah ya mini. San kaje Suratul Juma'a ƙarshe, Allah yana ce mana zalika fadlullah, ai wannan kyautayi Da an ka bamu.
da an ka bamu.
Fadala ne Allah na ba, yu'tihi man yasha. So Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah wai shi wanga ba annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aula bil mu'minina min anfusihim. Mu'minai suna ganin suna fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kominsu fiya ga kansu. Bai saya nan ba, sai ce wa azwajuhu ummahatuhum. Kuma matayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nan iyaye suke ga mu'minai, ma'ana iyaye na ruhi ga mu'minai. Ashe wannan na nuna mana cewa shi annabin ma shi kuma ya zamanto uba ne na ruhi zuwa ga mu'minai baki ɗaya. To wannan kuma muka duba hadisi wanda yake ya zo cikin Sunan Tirmizi da sauran littattafai na hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na ce mana imanin mu ba zai cika ba fashe mu so shi Annabi sallallahu alaihi wasallam fiya ga kanmu da kanmu, fiya ga abin da mun ka haifa, fiya ga abin da waɗanda sun ka iyayenmu baki ɗaya. Akwai athar da an ka samu Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi yayi wa'azi, yayi nasiha, ya nuna matsayin soyayyen manzon Allah, abin ya kwashe shi. Sayyidina Umar ya ce, Annabi, na fi son ka da komi shi dai iyayena da kaina. Sannan bai ce masa a'a, Sayyidina Umar, har wa yau dai da sauran imaninka.
Kana hanya.
Ka duba irin imani na su Sayyidina Umar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa da sauranka. Sai ce, Annabi, to dai na dai fi son ka da komi fashe dai ni kaina. Annabi ce masa har wa yau Umar da sauranka.
Allahu akbar.
Karshe dai Sayyidina Umar ya ce, Annabi, na fi son ka da komi duniya da kaina da komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa al'ana ya Umar, ma'ana yanzu ne imaninka ya kai inda ake so. Irin wanga annabi abu ne da ya kamata a ce al'umma mun yi alfahari, mun nuna godiyanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da samun irin wannan ba annabi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma bai saya nan ba. Allah subhanahu wa ta'ala, in muna son mu ga matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu duba waɗanda yake su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne a wurin manzanci, ma'ana su kuma manzannai ne da annabawa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ga har sakakkanin su ma a cikinsu da junansu Allah sai ya fifita manzon Allah a cikinsu.
Jama'a masu kallon mu, ina jin kaman ina malam ya kai hatta cikin annabawa, Ubangijinmu Allah ya fifita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin annabawa. Muna zance kan matsayin Annabi cikin annabawa, yadda Ubangiji ya yi mai ya fifita shi. To ina jin malam, me zaka kara muna cikin zance da kake yi?
Bayanin da nake yi ne na ce mana in muna son mu gane, domin la'alla wani ya ji dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sunan shi ne, kuma an haife shi Makka, kuma mahaifinsa ne Sayyidina Abdullah, mahaifiyansa ne Nana Amina, sauransu. Kuma ya tashi yana nan maraya ne, an haifo shi maraya na uba, ya kuma kai shekara 6 ya zama maraya na uwa da sauransu. Ba wannan kawai shine abin da ya kamata mu sani dangane da manzon Allah ba. Muna son mu gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ana gane matsayin icce ne domin ɗiya da iccen ke haifa.
Muna son mu gane waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu kalli waɗanda su da shi, ai mu dai matsayin mu mu kasa kasa ne.
Na'am.
Waɗanda su da manzon Allah matsayin su ɗaya ne a wurin annabtaka da wurin manzantaka.
Na'am.
Ko su ma tsakanin su Allah sai ya daraja manzon Allah A kansu.
kansu.
In muka dubi mai karatun Alkur'ani, ka dubi duk cikin Alkur'ani daga Alhamdu zuwa Minal Jinnati wan Nas.
Na'am.
Baka ga, zaka ga cikin girmamawa da Allah ya ma manzon Allah, cikin darajawa da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bai taba kiran manzon Allah da sunansa gaya ba, Muhammadu ba, a'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah fa shi ya halicce duniya.
Na'am.
Ya halicce annabi, ya halicce duk abin da ke duniya. Ba haifuwa ba fa.
Na'am.
Ai uba da wahala kaga uba zai kira ɗansa ma.
Na'am.
Ya kira shi da wani ko ya bashi wani suna na girma, sai ya kira sunansa kawai, ɗansa ne, kasansa yake ko?
Na'am.
To wanda ya halicce duniya, ya halicce da annabin da ko in zai kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai kiransa da sunansa gaya, don ya nuna mani da kai irin daraja da ya kamata a ba manzon Allah, irin daraja da shi Allah ya kai manzon Allah. Ba mu ke kai manzon Allah wurin ba, jama'a.
An riga an kai shi.
A'a, Allah ya kai shi. So in kai ka ce za ka zo ka rage masa wannan kuma ya zama magananka. In kai ka ce ba za ka ba annabi girman da Allah ya ba sa ba, ya zama magananka. Ka girmama manzon Allah kawai ma wani nau'i ne na ibada, domin ka yi kwaikwayo da Allah ne. Wanda kuma ya kwaikwayo da abin ko kuma ya yi imtithali, ya kwatanta abin da Allah ya hore shi da shi, ai lada ne, ibada kenan.
abin da Na'am.
Muka duba cikin Alkur'ani, amma sauran annabawan kaga kaman manyan annabawa da ka sani duka da ulul azmi minar rusul ma, mu doki su kawai ma, dukansu ba wanda cikin su Allah bai kira shi da sunansa gaya ba. A to shi ya aiko shi ba, annabinsa ne ko?
Kwarai.
Duk da cewa ba Allah na gwada ma ni da kai sunan ba su da daraja ba ne.
Na'am.
Yana gwada maka a'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗara su a wurin daraja.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Muka duba a cikin Alkur'ani za mu ga, mu fara daga Annabi Adam alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala a yayin da yake zance da Annabi Adam bayan ya yi hurta da mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, kaza da kaza. Yanzu Allah zai magana da Annabi Adam cewa su zamana shi da matansa a cikin wani hali ne da ba ibada, ba aiki, ba komi, jin daɗi ne. Shine wannan aljanna ɗin nan.
Na'am.
Wani lokacin ka kirawo ni sai in yi bayani sosai me ake nufi da wannan.
Labas.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala zai kira sai ce wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna.
Allahu akbar.
Kaga nan Allah ya kira Annabi Adam da sunansa gaya, Abul Bashar. Shine farkon halitta a wurin dan Adam na wanga generation da muke tare da shi.
Na'am.
Shi kuma wannan wani magana ne da wani lokacin za mu yi magana, domin Allah ya ce masa inni ja'ilun fil, ya ce ma mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Na'am.
Khalifa kuma na gwada wani mayo ne, ma'ana su jawabin su da Allah ya ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha, ashe an taba samun irin wannan halitta da sun kai barna a doron kasa. Ba majali ne na tawassu a cikin.
Su wayancan sun wuce.
Sun wuce, sai wannan Annabi Adam din.
Na'am.
Allah subhanahu wataala sai ya ce wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Kai sai ya kira sa da annabi, sunan Annabi Adam. Bai ce masa wa ya nabiyyi ko ya ayyuhan nabiyyu Adam ba, sai kira shi da sunansa ya Adam.
Na'am.
Mu zo kan Annabi Nuh alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi zance da Annabi Nuh, ya kira Annabi Nuh da sunansa a yayin da ya hore sa da ya gina wannan jirgi na ruwa. Allah subhanahu wa ta'ala da zai zance da shi aka ce, Qur'ani ya ce mana qila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum, are zuwa karshen aya a cikin Suratu Hud. Nan kuma Allah ya kira Annabi Nuh da sunansa gaya, ba bai kiraye sa da sunan annabci ba, duk da cewa wanga lokacin ba annabi ne Allah ke magana da shi, amma bai kiraye sa da sunan annabci ba. Sa'annan mu zo kan Na'am.
Sheikh. Kamin ka ci gaba, cikin daraja da muke ciki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ina jin lokaci na halaranmu, za mu je hutu na rabin lokaci.
Na'am.
In mun dawo, abin da ke gare ka na wa'anga darajoji da Ubangiji ya kiri annabawa da shi sunannakinsu sagaga, ya zo ya kiri sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yanda ya kamata ya yi mai ya kira shi. Ina jin za mu je hutu na rabin lokaci, in mun dawo kuma ka ci gaba da abin da ke ciki.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree, mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
Alhamdulillah, masu kallonmu masu girma, ina jin bayan dawowa hutu na rabin lokaci, ina tare da Sheikh Hafiz Muhammad Sharafuddin, wanda yake yana nan yana mini bayani akan matsayi, makami, daraja na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har ya kai inda Ubangiji ke kiran kowane annabawa da sunansa sagaga, kamar yadda Hausawa ke faɗi. Ya zo ya kiri sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda ya kamata ya kira. Malam, ina jin ka cikin bayaninka.
Na'am, a gurguje dai saboda kar mu tsawaita zance akan wannan, saboda maganganun na da yawa. Mu zo kan Annabi Musa alaihi salam.
Na'am.
Annabi Musa annabin Allah ne. Na'am. Amma Allah ya kiraye shi da sunansa Musa gaya, wanda bai kiraye shi da su, bai kara masa annabi a ciki ba.
Allahu akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala na ce ma Annabi Musa: "Wa alqi asak, falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib." Sai Allah ya ce masa: "Ya Musa, aqbil wala takhaf."
Allahu akbar.
Kai, sai Allah ya ce masa, ya kai annabi, mu mun ce Annabi Musa.
Na'am.
Amma Allah ya ce masa, ya kai Musa alaihi salatu wassalam, aqbil wala takhaf, ka ci gaba ka doki sandanka, kaka ji tsoro. Yace: "Inni la yakhafu ladayya al-mursaluna." Annabawa da na aiko su ba tsoro tare da su, shi sa ka je ka doki. Mu zo kan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bai da iyaka, wayan garuka ina kawo namaziji ne saboda ƙarancin lokaci.
Na'am.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam nan duniya Allah ya kiraye shi da suna Isa. Ya Isa. Allah na gaya mana cikin suratu Al Imran, Allah na cewa: "Idh qala rabbuka lil, wa idh qala rabbuka ya Isa inni mutawaffika."
Na'am, ya Isa.
"Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya." Kaga nan Allah na magana da Annabi Isa ne. Amma sai Allah bai kiraye shi da Nabiyullah Isa ba, ya ce masa, "Ya Isa, inni mutawaffika, ni Allah ni ne wanda zan karɓi ranka ko zan kashe ka."
ya
Sa'an nan gobe kiyama kuma a fili na daga a mahshar, Allah zai kiraye shi kuma da sunan Isa har yau yau.
Allahu akbar.
"Wa idh qala rabbuka ya Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah." Annabi Isa, Allah zai tambaye shi, ya kai Annabi Isa ko ya kai Isa, yau shin kai ne ka gaya ma mutanenka su riƙe ka kai da mahaifiyanka wa'yansu abin bautawa biyu koma bayan Allah? Kaga wurin kuma Allah sai ya kiraye shi da suna Isa, ba da ya kara masa annabi ba. Haka ne ga sunan annabawan da in zan kawo ba za mu lokaci ba za abin. Muka zo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah da zai kiraye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma ya ce masa: "Ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin." Ga sunan dai annabi Allah ya kiraye shi da duk kuma inda zaka ga Allah ya kiraye sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna Muhammad, to sai ya kara manzon Allah a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Allah ya kiraye, ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da suna Muhammadu a cikin Alkur'ani, sai ya hada da wani alaka na risala, na annabci ko manzanci.
Duka girmamawa ne.
Kuma wannan ya faru ne wajaje hudu a cikin Alkur'ani. Na farko, Suratu Ali Imran, Allah subhanahu wataala na zance da mu, yana ce mana wa ma Muhammadun. Kaga nan ya kira shi Muhammadu ko?
Kwarai.
Shi ce me? Illa rasulun, ma'ana yana tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Sa'annan in ka zo kuma, Allah subhanahu wataala ya yi zance da mu a cikin Suratu Muhammad. Allah na ce mana huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi, sai ce wa kafa billahi shahida. Sai ce mana me? Muhammadun rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u ala al-kuffar. Sa'annan kuma mu zo a farkon Suratu Muhammad, ko kuma ka ce Suratul Qital, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi zance da mu, yana ce mana allazina kafaru wa saddu an sabilillahi أضل أعمالهم والذين آمنوا، والذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا وآمنوا بما نزل، sai ce ala Muhammadin. Kaga yana zance da waɗanda sun kai imani da Allah, sun ka kuma imani da abin da an ka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani, shine manzanci. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala daraja da irin matsayi gaba ɗaya kenan a wurin kiran sunan manzon Allah ma. Allah bai yadda ya kiraye sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaya a yayin da zai kiraye shi ba, duk da cewa ya kira an sauran annabawan da sunannakinsu gaya wanda yake bai kara da sunan, bai kara annabci a kai ba. Misali, saboda misali zai bar a gane, Annabi Zakariya alaihi salam, Allah ya kira shi da sunan shi gaya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya, ko?
Na'am.
Allah bai kiraye shi da ya nabiyullahi Zakariya ko ya nabiyallahi Zakariya ba, shi ce a'a, ya Zakariya kai tsaye. Sa'annan kuma Annabi Yahya, shi dan Zakariyan, Allah subhanahu wataala ya ce masa, ya kiraye sa a cikin Suratu Maryam da sunan ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Wannan wa'anga duka da sauran annabawan duka, kamar da na gaya, Allah na kiransu ne da sunansu yanda ya aiko su, amma ya kai kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kara masa wani abu ne da ke nuna manzancinsa. Ma'ana manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga gun Allah, Allah ya daraja manzon Allah a tsakanin annabawa, sa'annan kuma ya nuna ma mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wajibi ne akan mu mu daraja manzon Allah. Sa'annan in muka lura, annabawan da sun ka shuɗe, Allah subhanahu wataala ya ba kowane ɗayansu wani sifa na yabo. Kowane ɗayansu in Allah zai yabe shi, sai yabe shi da yabo wani khisal ko wani tabi'a, kyakkyawan tabi'a ɗaya kawai sai Allah ya ba mai shi. Amma ya zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya hada duk wani tabi'un na duniya na kirki baki ɗaya sai ya dora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka duba Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam, Allah na gaya ma cikin Suratul Maryam, wadhkur fil kitabi Isma'il, ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Kaga nan Allah ya bashi sifa na cika alkawali, kuma ya kasance ba manzo ne kuma ba annabi. Cika alkawali tabi'a ne mai kyau.
Kwarai.
Amma shi kadai sai Allah ya ba Annabi Ismail, bai ba shi wani sauran ba, ma'ana bai yabe shi da wa'insu tabi'un ba, sai ya yabe shi da tabi'a na cika alkawari. Haka kuma ka zo wurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah na ce mana wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Annabi Musa ya kasance annabi ne mai tsarkake niyyansa a cikin duk wani lamari da zai yi. Tabi'a ne mai kyau, sai Allah ya duki ya ba Annabi Musa wannan tabi'a kawai, ya yabe shi da shi, duk da cewa sauran tabi'u na kyau duka yana tabbata, ya tabbata a cikin gare shi, amma Allah sai ya zabi wanga kaɗai. Sa'an nan muka zo wurin Annabi Ayyuba alaihi salam, Allah na ce mana cikin Suratul Anbiya, Allah cewa inna wajadnahu sabiran, Suratu Sad, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Kaga nan Allah sai ya ce masa bawa ne mai hakuri, Innahu awwabun, kuma mai yawan komawa zuwa ga Allah da haƙuri. Ai mai haƙuri shi ne ke komawa zuwa ga Allah cikin lamarinsa baki ɗaya. Sa'annan Annabi Ibrahim, badaje na Allah, Khalilullah, Allah ya ce mana inna Ibrahim la'awwahun halim. Awwah, halim duk abu ɗaya ne. Awwah ma'ana wanda yake yana sallama lamarin shi ya ba Allah, ai hakurin kenan. In baka da haƙuri ba za ka sallama lamarinka ka ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Alhalin da aka kai kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya hada wa'en ganga duka, sai tattara ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka duba farkon Suratu Alqalam, Allah na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce nun wal qalami wa ma yasturun. Kuma Allah na kore wa'ansu mummunan zantuttuka da mushrikan Makka sun kai ma manzon Allah. Sun ka ce majnunun ko mahaukaci ta harshen su. Allah ya kore wannan, ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ce wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Sai ce me? Wa innaka la ala khuluqin azim. Wayan gaba bai da mun ka fari, cika alkawali, haƙuri, mai tsarkake niyyar shi da aikin ki, wanga duka tabi'u ne na kyawawan tabi'u. To sai Allah ya doki wanga duka ya ce manzon Allah, wa'anga tabi'u duka ya tabbata da su ɗaya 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 kunsu, kai naka nan sai Allah ya hada duka ya baka, kuma ya ce kana kan wani kyakkyawan tabi'a mai girman gaske, sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka yana daga cikin darajoji da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan muka duba a cikin Alkur'ani, za mu ga Allah, annabawan da Allah ya aiko su duka, Allah sai ya aiko su zuwa ga wa'insu mutane ne kaɗan, mutanensu. Wani ma kabilan ko wani wurin zaka samu annabawa biyu ne ko uku ma ke a waje ɗaya.
Aka aiko su cikin kabila
lokaci ɗaya. Kuma misalin Annabi Ibrahim da Annabi Lut ko?
Na'am.
Mala'iku da sun ka zo suka ba Annabi Ibrahim bushara.
Na'am, suka wuce.
Wa mar'atu ga fasakkat wajaha, sai suka ce, suka ga kamar falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa, sai ce, la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut. An aike mu ne, a'a, ba wurin ku muka zo da azaba ba, za mu wurin mutanen Annabi Lutu ne. Ashe lokaci ɗaya kenan. Annabi Shu'aib da Annabi Musa, mu duka mun san abin da ya faru har batun auren Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa'anga ire-iren su na da yawa, kuma dukan nan Allah zai aiko su. Sai Allah ya ce misali wa ila Thamuda akhahum Saliha wa ila Madyana akhahum Shu'aiban. Haka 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 Allah sai ce zuwa ga wa'anga mutane. Amma da kai kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko Annabi Isa, wannan aya yana da muhimmanci a wurina. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah da zai aiko shi ya ce tun ma ba haife shi ba, yana daga cikin ababen da mala'iku sun ka gaya ma mahaifiyansa, Allah zai baki ɗa wanda yake Allah zai bashi littafi, kuma ya sanar da shi littafin, kuma ya bashi annabci. Amma in ya bashi annabcin nan, wa rasulan ila bani Isra'il, Allah zai aike shi ne zuwa ga mutane na Banu Isra'il. Mana annabcin shi ya takaitu ne a cikin Banu Isra'il. Sa'annan muka lura da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi kuma da Allah zai masa zance tun ma gabanin ma a haife shi, za mu lura cewa mala'iku da sun ka zo wurin mahaifiyansa, yana daga cikin ababai da sun ka gaya mata cewa ga abin da Allah ya nufe ki da shi, shine zai baki ɗa, kuma ɗan nan in ya zo duniya ga irin yadda zai zamo. Cikin wa'annan duka sai Allah ya ambaci cewa za a ba shi littafi kuma a sanar da shi littafi. Bayan wannan Allah ya aike shi zuwa ga Banu Isra'il. To in Allah ya ce Annabi Isa alaihi salatu wasalam manzancin shi ya takaitu ne zuwa ga Banu Isra'il, yau da muke gani duniya, yan uwayenmu yan Kirista ba Banu Isra'ila ba ne ko?
Na'am.
Amma kuma sun kama abin nan da ƙarfi kamar su ne masoyan Annabi Isa, duk da cewa mu mun fi su sanin darajar Annabi Isa da matsayin Annabi Isa, kuma mun fi su imani da Annabi Isa cewa annabin Allah ne. Amma abin da ya kamata su gane shine Annabi Isa kansa an aiko shi ne zuwa ga wayansu takaitu mutane, shine mutanen Banu Isra'il. Hina in muka duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa Allah da ya aiko shi ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, sai ce bashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba fashe ka zamanto ba annabi ne ga dukkan kan talikai baki ɗaya, kana mai ba su bushara kuma kana mai tsoratar da su ko kuma mai musu gargadi dangane da azaban Allah da sauransu. Wannan cikin Suratu Saba kenan. To kaga wannan Allah subhanahu wataala ya nuna mana wa'anga annabawa duka da anka aiko su, ba wanda Allah ya bashi irin nauyi da ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin sauran nan duka Allah ya aike su ne zuwa ga al'ummansu, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah sai ya aiko shi zuwa ga duniya baki daya. Yana daga cikin kuma girmamawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi da Allah subhanahu wataala ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fara da wannan ne don kaga in dai Allah ga irin matsayi da ya aje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe ni da kai dole ne mu bi irin sunna na Allah, domin abinda Allah ya aje kenan. Allah subhanahu wataala ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ta kowane bangare, kama daga farko Allah subhanahu wataala ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da hankalin manzon Allah ma. Mutanen Makka ba sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wana yana da tabin hankali ba, sai Allah kai sai Allah ce wan najmi idha hawa, sai da Allah ya rantsuwa fa, sai Allah ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wannan dan uwankun nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam dan uwansu ne, jikansu ne, dan su ne. Allah ce ma dalla, har abada bai bace ba, wa ma gawa, kuma bai samu tabin hankali, ma'ana bai da matsala na wurin hankalinsa, sallallahu alaihi wasallam. Kaga su ga abinda sun ka fadi kai sai ga jawabin da Allah subhanahu wataala ya bashi. Sa'annan har wurin halshin sama Allah subhanahu wataala ya bar mun san daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ba komi manzon Allah ke fadi ba shi abinda Allah ya hore shi, cewa ma yantiqu anil hawa, Annabi bai zance ya sassan zance, kuma bai zance na son rai, in huwa illa wahyun yuha. Kuma banda wannan Allah sai ya yabi wurin wa Annabi ke samun ma karatu, wa Annabi ke dokan karatu wurin shi ma, sai da Allah ya yabi min shi, ce allamahu shadidul quwa. Wa shadidul quwa? Malaika Jibril alaihi salam. Sa'annan Allah ya yabi zuciyan manzon Allah, ya nuna mana zuciyansa ba irin namu bane. Ce ma kadhabal fuadu ma ra'a, ma'ana abinda ya ganin nan a wannan Isra mi'rajin nan, Isra nan, abinda manzon Allah ya zo yake baku labarin nan har abada ba ƙarya yake faɗi, ma'ana zuciyarsa bai iya masa ƙarya, domin Allah ya kiyaye zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan Allah ya yabi ido ko kuma ganin manzon Allah, kaifi na ganin manzon Allah, sai da Allah ya yabe shi, ya ce ma zaghal basaru wa ma tagha. Idon shi ba ƙarya masa ba, idon shi ba bai masa wususi, yana gani karau, duk abin da yake gaya muku idon haka ne, haka ya gani, sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan uwa uba ya yabe shi baki ɗaya kamar yadda mun ka gabatar, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a Masu kallon mu, ina jin nayi zugum ina kallon malam dangane da ababa da yake gaya mana na makami da daraja da yabo na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake Ubangiji yayi. To ni da kai wani abu ya saura gare mu? Ashe abinda Ubangiji ya yi nan, girmama wanda Ubangiji ya yi masa nan, ya kamata mu ma mu yi wannan. Shi ke gwada kaman mun yi bauta cikin abin da Ubangiji yake son a yi. To malam, cikin bayyanawan girmamawan da Ubangiji ya yi ma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya ce mai warafa'ana laka zikraka, warafa'ana laka zikraka. Me za ka ce cikin wa'anga ababa da yake Ubangiji ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mu wani abu ne namu da ya kamata mu yi ciki?
Ai sai dai wannan magana magana ne mai nauyi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala,
Na'am.
don mu gane wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun tashin farko sai Allah ya daukaka ambato da daraja da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda yake mutanen jiya sun san shi, sun gane shi, ba su gan shi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mutanen zamaninsa sun gan shi, sun gane shi, Wa'insu sun yi imani da shi. Sa'annan mutanen da sun ka zo bayansa sun ji labarinsa, wa'insu sun kai imani da shi, wa'insu ba su yi imani da shi ba. Imam Qatada, wanda yake tabi'i ne, wanda yake ya hadu da sahabban manzon Allah, ya karɓi tafsiri gun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin wannan aya ya yi magana mai kyau wanda yake lokaci ba zai ba mu dama ba, amma a taƙaice yana nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yanda Allah ya daraja shi, saboda yanda Allah yake son ambaton manzon Allah ya dawwama har zuwa ranar tashin alkiyama. Duk abin da kake yanzu da an yi zance sai ka ji mun ce da an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kana so ko baka so, in ma kai ka faɗi ko ka ji wani ya faɗi, sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma Hassan ibn Thabit, wanda ke shine mafi yawanci wanda ke shirya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baiti na kasida na in an masa wani abu haka, Annabi ya ce uhjuhum ya Hassan.
Allahu akbar.
Hassan ya ce ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har abada sunan manzon Allah Muhammadun Rasulullah nan har abada za ta ambato, za ta faɗi har kiyama. Me yasa? Shi Qatada ya ce mutum bai yin sallah, bai yin ibada, ibadan shi bai cika fashe ya kira manzon Allah ko da kuma Wannan bai saya nan ba, har ma mutanen gidan manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu in kana sallah, sallah ne da kake yin sallan raka'a biyu ne, sallan asubahi, ko raka'a huɗu ne da za ka yi zama tsakani, dole ka yi tahiyya. Shi kuma cikin tahiyyan akwai inda kake yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati na musamman, ka ce masa assalamu, kuma ka duba sai ka yi amfani da damiri na khitab, kaman ga ka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'na laka dhikraka kenan, kana ambaton manzon, kana ka ce assalamu alaika, amincin Allah, addu'a kenan ko, ya tabbata a gare ka ya kai manzon Allah. Ka ce ayyuhan nabi, kana tabbatarwa ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan ba annabi. To Hassan ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ambatonsa kuma da matsayinsa, kawai ma faɗin sunansa har abada ba zai goge ba har anadi kasa. Ya ce domin Allah subhanahu wa ta'ala ya danganta sunansa da sunan Allah, da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun, domin Ubangiji ma'abocin al'arshi, Allah madaukin sarki, Mahmud shine wanda yake abin godewa, wanda yake ana gode masa. Wa hadha Muhammadun, wanga kuma shi kuma mai godiyan Allah ne.
Allahu akbar.
Ashe kaga sunan manzon Allah ma cikin sunan Allah ne ko cikin sifa ne na Allah, Allah ya cire ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wannan aya yana nuna mana cewa daraja na manzon Allah, ko mun so ko ba mu so ba, yana nan har kiyama, kuma Allah ya tun ba manzon Allah darajansa yanda ya kamata.
Sheikh Muhammad, Ina jin kamar a gurguje don lokaci na halaran mu.
Na'am. Na'am.
Shi wanga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da na so ka ban wani abu kadan dangane ga sahabbai, yanda suke son shi, shi ma yake kyautatawa ko yake son su.
Na'am.
Wani abu kadan saboda mu masu ji masu kallo mu kwaikwayi wannan abu.
Tun da ka ce wani abu kaɗan, sai yin amfani da, duk da cewa wannan lokacin shi bai musulunta ba, gabanin je wurin sahabbai, sai in je daga baya ya zama sahabin manzon Allah don ya musulunta.
Allahu akbar.
Abu Sufyan. Lokacin da an ka zo sulhul Hudaybiya, ina son nuna mana irin yanda manzon Allah da hakurinsa da kuma irin yanda Allah ya kowane lokaci za a nemi a soke ko a tauye hakkin manzon Allah, sai Allah ya ɗaukaka hakkinsa.
daga shi.
Abu Sufyan ya ce ya yi rayuwa da mutane wayanda yake sarakai da sauran, shi kanshin ai sarki ne. Shi ce amma bai taba ganin wani basarake da mutanensa ke masa biyayya na matuƙa na kud da kud kamar irin yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabbansa ke yi masa ba.
Ya subhanallah.
Wani lokaci wanga magana a ranar sulhul Hudaybiya, mu duka mun san abin da ya faru. Manzon Allah ya yi tafiyan wurin kimanin yau kilomita wurin 400 da yan kai daga Madina ya zo ya kai Hudaybiya, kuma da Makka bai kai kilomita 20 ba. Suka ce a'a, ba za mu yadda ku shiga ba. Mu duba ga na farko, Allah ya nuna ma manzon Allah a cikin kashafi ko mafalki inda Allah ke cewa laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq.
Ru'ya bil haqq ma'ana ya ga cewa la tadkhulunna al masjid al haram. Kuma Annabi ya ba sahabbai labari, suna da wannan a hankalinsu. Sai an ka zo an ka kai yanzu ga yanan mutanen Makka suka ce ba za su yadda manzon Allah ya shiga ba, koya sai dai ya koma. Sahabban manzon Allah sun ji zafi, suka ga cewa Sayyidina Umar ya ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce muna Allah ya nuna maka za mu shiga Makka. Shekara nawa? Wurin shekara 8 ba mu iya ba mu shigo garinmu ne. Mun bari muka tafi, mun zo za mu shiga kuma mun kai irin nan a ce mu koma, za a yi tashin hankali. Saboda girmamawa da sahabbai ke yi ma manzon Allah. Na farko, umra sun ka zo za su yi. Manzon Allah ya ce su cire ihramin su, su yanke abin nan, sun kai. Wani ruwa ya ce Nana Aisha ta ce, Annabi kana son su yi, kai kanka fito ka zo kai, za su yi. A takaice sun biye ma manzon Allah domin soyayyansu da biyayyansu ga manzon Allah cikin abin da ya ce su yi, duk da cewa an doko wanga taki daga Makka, Madina zuwa Makka.
cikin abin da yake
Na biyu, da an ka zo wurin sulhi, sun ka ce a zana a dace cewa Annabi bai shiga Makka wanga shekara, ya je ya dawo sabon shekara ya shiga. Annabi ya yadda. Da Annabi ya yadda, wurin rubutawan ma sai an ka rubuta wannan shine abinda manzon Allah Muhammadun Rasulullah ya dace da so sai na Ali ya rubuta, ya dace da mutanen Makka cewa sabon shekara a shigo. Da an ka kai musu, yan takife ne ai, daman su yan fitina ne, sai sun ka ce a'a, a koma a goge inda an ka ce Rasulullah. Su ba su san wani Rasulullah ba, sai dai a ce masa Muhammadu dan Abdullahi, haka suka san shi. Sun ka ce yau inda mun yadda Rasulullah ne, yanzu mun zo mu da ku muna janin jaka. An ka komo da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga yana abin da sun ka ce. Annabi ya ce to ku goge man. Sayyidina Ali ya ce annunsa ba zai share abin da Allah ya tabbatar shine Rasulullah ba. Kaga lokacin duk duniya mushrikan Makka sun ce ba mu yadda kai manzon Allah bane. Ka je kasa ayoyi biyu kawai, sai Allah ce su ba su yadda ba ko, to ni Allah na tabbatar da kai Muhammadun Rasulullah wallazina ma har zuwa karshen sura. To wannan yanayin she Sufyan, Abu Sufyan ya ce kai, ya yi rayuwa da sarakai da dama da mutanensu, wanda in baka yi biyayya ba za a kashe ka ko a yi maka kaza ko a fidda kai, amma Annabi bai kore ka, bai kashe ka, amma duba irin biyayya da soyayya da suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi
Sai ina jin kaman lokaci dai na bibiyan mu, amma cikin lokaci minti 2.
Na'am.
Me za ka ce cikin waɗanda suke yada zantuttuka na banza game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? In zan tuna ma kaman wani lokaci shekaru da ya wuce, kaman Denmark, an yi mutum mutumi, aka kwatanta shi ga Annabi Muhammad, musulmai wayan suka tashi aka gwada bakin.
Haka ne.
To wa'anga ire-iren wa'anga ababa, me za ka ce muna?
Kagan addinin Musulunci addini ne na tsari.
Na'am.
Allah bai bar mu kara zube ba.
Na'am.
Shi yasa Allah ya aiko manzon Allah. Shi manzon Allah da an ka zage shi za ka yi fadan.
Na'am.
Allah da ya aiko shi, ba irin abin da mutanen Makka ba su yi masa ba.
Allah.
Amma daidai daga batun Fatuhu Makka ya ishe mu. Sun ce kai mahaukaci ne. Akwai zagi da ya kai mutum ya ce maka mahaukaci? Amma da sun fadi, wake masa fada?
Allah.
Allah.
Ke fada.
Lokacin da Sayyid Abu Lahab da ayan ya sauka manzon Allah wa anzir ashiratakal aqrabin, ya tattara su a wurin dusin nan na Safa, ya ce musu ga abinda nake tafi da shi, Allah ya zabe ni, ni ne ba annabi wanda yake Allah ya yi alkawarin zan zo a cikin Larabawa. Kai sai Abu Lahab ya ce tabballaka ya Muhammad, a harshensa, tir da kai ya kai Muhammad. Annabi ya ba sa jawabi? Su Sayyidina Abubakar da suka yi imani da shi sun ba sa jawabi? Waye masa fada?
Allah.
Allah ce tabbat yada Abi Lahab wa tabba. Lokacin da an ka zo sun ka yi, an ka yi menene, ba yadda ka shiga Makka, ba mu yadda kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, a goge, ai zagi ne.
Kwarai.
Abinda Allah ya tabbatar da shi suka ce, sai Allah ya ce to shikenan. Annabi ya ce dole ne ku bar manzon Rasulullah ya saura, ya ce a goge na farko kenan. Kuma da an ka goge, Allah ya tabbatar ma duniya cewa yanzu su mutanen Makka wayansu mutane ne kaɗan aiko, amma yau duniya duka sun shela cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne.
Kowa ya tabbata
Sa'an nan kuma shi addinin Musulunci, kamar ce addini ne na tsari. Addinin Musulunci ya nuna mana tsari wanda yake ya zage manzon Allah ya fita musulunci. Amma wanda ya fita musulunci akwai matsala wanda yake malumma na ganin cewa a'a, wanda ya yi ridda kuwa a kashe shi.
Allah akbar.
Wannan kuma akwai magana a kai.
Domin Allah subhanahu wataala, muka duba a cikin suratul Baqara, Allah na cewa wa man yartadid minkum an dini.
Na'am.
Mu saurara fa. Wa man yartadid minkum an dini, sai Allah ce fayamut wa huwa kafir. Wanda yake yayi ridda ga barin addininsa kuma ya mutu kafiri. Allah bai ce yayi ridda addininsa wa yuqtal wa huwa kafir ba.
Allahu akbar.
Yace ya mutu, yayi mutuwansa.
Na'am.
Shi sa wannan wani matsala ne, wani ranan ka kira wani mu yi magana akai, sai mu zurfin magana. Sa'annan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sahabi wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa ga kasa na Rum.
Na'am. Na'am.
Da sun kaje ya lokacin wurin kamin a dawo, ya bar addininsa.
Na'am. Na'am.
Don ya aure banasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika sahabbai a je can a doko shi a zuwa mai sa a kashe sa.
Na'am.
To wayannan duka matsala ne da yake ya kamata a duba, a bibiyi nassosi, a hada nassosi, saboda a yi a cimma.
Na'am. Sai Muhammad Hafiz, Ina jin kamar lokaci dai ya kai.
Na'am. Na'am.
Wannan barnamiji kuma ko program yana da girma.
Haka ne.
Ya kamata in samu rana kuma in sake dawowa da kai, amma kamin in bar ka te, batun da kake ta yi Annabi Muhammad, batun Annabi Muhammad, Annabi Muhammad bai kamata a rena shi ba, bai kamata a girmama shi, ya kai matuka ka jawo min ayoyi da dama.
Na'am. Na'am.
Kasancewan kana Ahmadiyya, kana mataimaki na kul da kul zuwa ga babban shugaba na Ahmadiyya, sa'an nan kana da'i cikin Ahmadiyya.
Na'am. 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 Na'am.
Annabi da kake maganan ga, wani annabi kake maganan shi?
Annabi Muhammad wanda yake wanda Allah ya aiko ma duniya baki ɗaya.
sallallahu alaihi wasallam, To,
wanda in baka yi imani da shi ba, baka zama musulmi ba.
To shi dai magana na ya saura cikin ciki na.
Domin ai yanzu na san tambayan kan inda ya fito.
Na'am.
Yanzu wai laisal khabaru kal mu'ayyan.
Na'am.
Kana jin labari ne, ana gaya maka aka.
Na'am. Kwarai.
Sai gani zamne yanzu.
Kana ban wasu maganganu.
Ina gaya maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Ba mu da wani annabi a doron kasan nan da muke bin sa, muke bin sunnansa, muke bin karantarwansa da shiryarwansa, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake Allah ya aiko ma al'umma baki
tafarkin Jama'a masu kallon mu, ina jin lokaci ya kai.
Na'am.
Tambayoyin na dewa ban kare ba, kai ma bayanin ka yana dewa. In wani satin ya kai, in Allah mai kowa mai komai duka ya kai mu, zan sake kiranka.
Na'am.
In ya so kuma abin da ke gaba gare ka, ka iya ka jefa mana. Jama'a masu kallon mu, ina jin nan muka kawo ƙarshen wannan shiri tare da mai girma a Sheikh Hafiz Muhammad Sharafuddin akan matsayi, daraja, makami na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma wani sabon sati in Allah mai kowa mai komai ya sake zuwa da mu. Mai gabatar da wannan shiri shine naku Said Jamaluddin Bala Sa'ad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
وحشنا يا رسول الله، يا سيدنا شوقنا زاد والله مهما طول.
Gaskiya TV, samar da inganci.